Dangi Hausawa a Hokum. Yau muna 24 ga watan 12 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na fito ne a wannan rana kamar yadda kuka ga wannan hoto da na ɗora. Waɗannan hoto na mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Su takwas ne, amma fuskar Abdallah Abdallah ba ta fitowa. In kun ga ɗan jan abin nan na Jaruma Hausa, to shi ne wanda yana tsaye akan Abdallah. Yan daga wannan mai riga farar mai kamar pink, daga shi sai mai blue, sosai Abdallah Abdallah shine na tsakiya. Kuma Abdallah Abdallah ɗin nan shine ga nan ya sunkuyar da kai. Gashi nan kansa a sunkuye a ƙar. Ga wani rawun da muka yi da koren abu. Wannan Bahaushe ne ɗan sa kai. Ga wani can shi ma kore an nuna yana tsaye da farin kaya, shi ma Bahaushe ne ɗan sa kai. Ga wani kore can shi ma an nuna wani da tagiya akan da irin cap ɗin nan na matasa, shi ma ɗan sa kai ne. Ga wannan wanda yake zaune a kusa da ɗan sa kai. Ku gani ɗan sa kai ɗin sa sun sa a tsakiya, wannan shine TJ. In kuna jin TJ, wannan shine TJ. Kuna ganin sa yana fitowa yana bidiyo, Bafulatani ne uwa da uba. Akwai da ganin sa ma kun ga Bafulatani. Wannan Abdallah Abdallah ne, ku ga yanda sun kuyar da kai. Kun gan shi ko? To shi kuma ɗan sa kai wanda aka yi rawun ɗin kore, to shine ɗan sa kai Bahaushe. Waɗannan mutane uku jarumai ne wanda kaf Katsina sun gagari 'yan ta'adda Fulani. Sun gagari duk kwaraɗa. Sarkin Daura ba irin yanda bai ba a kamo waɗannan mutane a kashe su, saboda suna kare ƙauyukan Hausawa, suna kare dukiyoyinsu. 'Yan tauri ne, bindiga ba ta kama su, wuƙa ba ta kama su. An yi yanda za a yi a kashe su a Katsina an rasa. Akwai wani ana ce masa Rabi'u Ruwan Godiya. Yana nan a Facebook yana rubuce-rubuce. Sunansa Rabi'u Ruwan Godiya, Bafulatani ne uwa da uba. Bafulatani ne uwa da uba, Rabi'u Ruwan Godiya. Ya shiga jikina wajen shekaru 2 da suka wuce ko 3. Har admin ana ba shi a Jaruma Hausa, yi min shigar burtu. Shi yasa ni yanzu nake ce muku jama'a ku daina yadda da mutane. Ni ma da na yi wannan abun. Domin za su zo su zagi ɗan Fodiyo, su zagi Fulani, su yi komai don su shiga jikinka. Abin da ika na ɗauki admin na bashi a Jarumar Hausa, to duk abin da muka ɗora na wayar da kan al'umma sai ku ga ya cire. To sai na ce da waɗanda suke tafiya da Jarumar Hausa su cire shi, ba ma wani ba ne ɗan Zubir, a lokacin da ɗan Zubir ne yake min aiki a Jarumar Hausa. Sai na ce ɗan Zubir i cire Rabi'u Ruwan Godiya. Tun da aka cire Rabi'u Ruwan Godiya suka kufare ɗan Zubir. Sa Abdallah Abdallah da su Rabi'u Ruwan Godiya da wani ana ce masa Musa Garba, a Faransa ike da zama. Yana kiran kansa da ko Hausa Hoktom ne ike ce sunansa? Ban san sunan ba. Shi Bafulatani ne na Nijar. In ka ji Hausarsa ma bai iya wata Hausar kirki ba. Da su TJ, da su Tijjani Imam, da su Aliyu Ammani, da Dr. Aliyu Tilde, da Mansur Sokoto a ƙarƙashin ƙungiyar Miyetti Allah. Su suka cutar da mu a Jaruma Hausa, suka cire abubuwanmu suna rufe mana shafinmu a lokacin nan. Waye ministan communication? Pantami. Kun gane? To yanzu waɗannan 'yan sa kai guda uku da kuka ne muku bayani a kansu, an neme su an rasa, ƙaƙa za a kama su a kashe su. Sai wata ana ce mata Ummul Khairi, Ummul Khairi da ita aka haɗa baki. Kun san duk wani makirci da za a yi sai da mace. Ku kiyaye yadda 'ya'yanmu. Ba fa yarinya ba ce, tsohuwa ce, tana Italiya da zama, Bafulatana ce, Ummul Khairi. Da ita aka haɗa baki da TJ da AA Zango. In kuna ji ana AA Zango, AA Zango yana nan, AA Zango yana zuwa gidan Yakubu, wai shi barista ne, ya sa kayan barista, ko ofis ba da irin wanda sun karatu ba su samu aiki ɗin nan ba ne, dan ta'adda, kuma akan Bafulatani ne ma ya samu wannan damar. Da AA Zango, su Arewa People, kun gane ko? Su Abdallah Abdallah, su TJ a ƙarƙashin ƙungiyar Miyetti Allah. Rana a tsaka Sai aka ce sun tara kuɗi za su kai musu wai taimako. Dan Allah ɗan sa kai, sai ka je ka fito da shi daga jeji inda yake kare kansa, ka zo ka zauna da shi, ka yi mayar bidiyo don ka nuna gashi a kashe shi. An kuma neme shi an rasa, ba a san masu wane ne ba, he ƴan uwansu. A hanyar ƴan uwansu aka samu lambarsa. Akwai wani ana ce masa Rabi'u na Awwa, ɗan hannun daman Sunusi Lamiɗo Sunusi ne. Don kusan su Abdallah Abdallah gagga gaggan yaran Miyetti Allah ne, kar ku amince da su Hausawa, kar ku yarda da su Hausa. Gashi nan Abdallah Abdallah ya sun koyar da kai da suke ce ƙungiyar Hausawan Najeriya, gashi shine wanda ya sun koyar da kai. Kai daga ganin sa ma za a ce shugaba ya sun koyar da kai, shi kansa zuciyarsa ya san wannan mutumin saura 'yan mintuna kaɗan ya mutu. Ku ga shi ma yadda TJ body language ɗinsa yake. Shugaba ne fa, sun sa shi a tsakiya. Ga wa'ancan su bi mai faranka da mai kaf ɗin nan, wannan irin ta matasa. Suka ɗauki 270,000 suka ba su. Da suka yi kiransu suka ce ku zo kuma gaisa mu haɗu, mu ne shugaban ƙungiyar Hausawan Najeriya, za mu ɗan kawo muku taimako irin wannan hidima da kuke, dole mu dafa muku. Abun baƙin ciki suka yadda. Shi yasa na ce Hausawa muna da matsala. Shi dai Bahaushe Allah ya ɗora masa yadda. Suka yadda da Allah ya taimake ni ina da bidiyo ɗin. Suka yi masa bidiyo. Kun ji bidiyon.
Kuma insha Allah mu ma muna nan muna namu, kuna namu. Kuma abin da muke so insha Allah za mu yi, za mu haɗa wani abin nan da filin a gane yadda za a dinga tattaunawa, duk wani taimako za ku dinga, kuma za mu yi taro kwanan nan insha Allah, za mu gayyaci ko shi oga ko wani wakili, a zo a tara manyan mutane, ku kawo korafin ku kaza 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 kaza, wani ji kawai yake. To ga wanda ganau zai gaya.
Wannan muryar Abdallah Abdallah ce yake wa 'yan sa kai wanda an neme su sama da ƙar an rasa, suna kare ƙauyukansu in aka kawo hari, 'yan tauri ne, bindiga ba ta kama su, wuƙa ba ta kama, suna kare ƙauyukansu, ƙauyukansu an kasa shiga. Shi yasa Abdallah Abdallah ya haɗa kai da ƙungiyar Miyetti Allah a Katsina, aka haɗa baki da yaron Sunusi Lamiɗo sunansa Rabi'u na Awwa. Su Mansur Sokoto suka yi musu connection a hannun wannan 'yar ta'adda Malkhairi da kuma Rabi'u Ruwan Godiya. Da AA Zango. AA Zango ɗan Katsina ne, kar ku amince in kuka ji AA Zango alive, to ba Fulatani ne, ɗan ta'adda ne, kar ku amince da shi, kar ku yadda da shi. Yanzu shi ne ma yake ba su plan ɗin ƙaƙa za su yi al'amuransu, kuma da shi aka haɗa baki da AA Zango da Rabi'u na Awwa da Abdallah Abdallah. Da gashi nan, ga su nan ma ga maganar su, ku ji wai mutumin da yake ɓoye wai za su yi taro a kira manyan mutane. Hausawa, a daina yaudarar ku da zancen manyan mutane. Hausawa, a daina yaudarar ku da zancen za a kira muku manyan mutane, ku ne manyan kanku. Hausawa, ku ne manyan kanku. Dan Allah Hausawa, ku san darajar kanku. Ba mu da manya, mu ne manyan kanmu. Wannan gwagwarmayar da muka tasar, ku ne matasa, ku za ku karɓi 'yancin ƙasarmu. Idan muka haɗa kanmu, kuka bijirewa ƙungiyoyi da ake ce wannan ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, a ƙungiya a nan ake kama ku, a nan ake kashe ku. Kun ga da sunan ƙungiya ga tarkon da ike mar, ku tsaya ku ji. Wannan bidiyo ɗin Abdallah Abdallah ya mamaki a ina na same shi. Ku tsaya ku ji.
Gani ya kori ji ba?
Kuma insha Allah muna da fatan za a taimaka. Tunda ku yanzu babban abin da kuke so a samu wani abu a baku, a samu a yi kuma maku addu'a. Saboda ba gaya muku za a yi yanda za ku yi abin ku ba. Yawwa, yau da gobe ba a horon horarre.
ana goyon
Kun ji ko Fulani maza da mata. Wannan tarko ne. Kun ji abin da yake faɗa, ku yanzu abin da ake buƙata ku a ɗan samu ɗan wani abu a baku. Abdallah Abdallah wanda malamin makaranta ce, salary ɗinsa 42,000 ne. A ina zai samu kuɗi 300,000 ya kai musu? Miyetti Allah ce ta basu.
Kwankwaso da hannunsa a wannan kisan. Wannan fa kisan, in gaya muku, gaggagaggan Miyetti Allah aka ce sai an same su an kashe su, saboda sun hana Fulani sakat. In Fulani sun kawo hari ƙauyukan Hausawa, su zo su kare ƙauyukansu. Wannan abin ya ɗaga wa Dikko Raɗɗa hankali. Aka yi shabaka, Sokoto ne, Kano ne, Katsina ne, Zamfara ne, gaba ɗaya su Bello Matawalle, ba wanda ba da abin nan, Abba Alluru. Kun gane ko? Su Turji, duka suna cikin wannan fa aikin. Ba fa aiki ne na mutum ɗaya ba. Ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Saboda wani sa'in in muna muku magana, in ba mu da hujja ba ma magana. Ku tsaya ku ji.
To muna godiya.
Ba gagararre.
Ba ina gani inda wani mai magana sai mu iya kana da.
To wannan TJ ne.
Mu wannan ƙungiya ce muka turo ƙungiyar Hausawan Najeriya, kuma muna aiki kamar yadda ya faɗa social media. To inda za mu san matsalolin ku shi ne sanin damuwar Najeriya. Yan uwanmu na Hausawa, kuma mu ƙungiya ce ta Hausawa ne, duk da akwai wasu daga cikin ku muna tare da su. Da wasu bayanai idan na sirri ne ma dai, to wannan ba zai
Kun ji, idan da wani abu suna so su faɗa, su faɗa musu, in ma abin na sirri ne su faɗa musu. Wannan shine TJ, a hankali ike magana, yana nan shafinsa a TikTok. TJ, ku kalle shi, yana da hannu a kisan 'yan sa kai, gaggagaggan 'yan sa kai a Katsina fitattu, su ne suka kashe su. Ku ji, wai idan da wani abu su faɗa, in ma na sirri ne su faɗa musu. Tsaya ku ji.
Bayanai na halin da yake ciki da ainihin duk matsalolin da muke samu, ya kamata a ce muna sani, domin zai ba mu damar tattaunawa akan wannan matsalar, inda buƙatar mu kawo muku agaji ta damar da Allah ya ba mu, za mu iya taimaka muku. Wannan shi ne.
Kuma muna da zan tuna muna da tsarin da
To, kun ji ko? Idan da wani abu na sirri su faɗa musu, duk wani abu da ike damun su, ko wani abu da suke so su faɗa, ko wani abu da suke shirin yi na sirri su faɗa musu, wannan zai ba su damar yadda za su san za a taimaka musu. Su wane ne manya? Ya in sa muku bidiyon daga farko har ƙarshe ku ji shi.
Za ka ɗauki yaron ka da gurin mai wani ya karya mun yawo. Ka sani ko ba ma dai aka sa aka ba ka ɗora yaron ka kai haka. Ka dai san akwai bambanci. Ko? To amma yanzu dai aka ce ga yaron ka can dai ka ɗauka kana so. Kawai kasa suke.
A ƙasa kuma insha Allah mu ma muna nan muna namu, kuna namu. Kuma abin da muke so, insha Allah za mu yi a za mu haɗa wani abin nan da ka gane yadda za a dinga tattaunawa, duk wani taimako za ku dinga, kuma za mu yi taro kwanan nan insha Allah, za mu gayyaci ko shi oga ko wani wakili, a zo a tara manyan mutane, ku kawo korafin ku kaza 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 kaza, wani ji kawai yake so ga wanda ganau zai gaya ma.
Gani ya kori ji ba.
Kuma insha Allah muna da fatan za a taimaka. Tunda ku yanzu babban abin da kuke so a samu wani abu a baku, a samu a yi kuma maku addu'a. Saboda ba gaya muku za a yi yanda za ku yi abin ku ba. Yawwa, yau da gobe ba a horon horarre.
ana goyon
Kun gane? So muna godiya.
Ba gagararre.
Kuma ba ina gani inda wani mai magana sai mu iya kana da.
Yawwa, sai kuma batu da yan ƙara.
To kafin TJ magana, kun ji wannan shine Abdallah Abdallah. Wannan shine Rana a Tsaka Miyetti Allah ta turo shi. Mamba ne a Miyetti Allah ta turo shi ya ce shine shugaban Hausawa wanda yake yaudarar 'ya'yan Hausawa. Saboda haka Hausawa ku buɗe idon ku, Abdallah Abdallah ya sa an kashe 'yan sa kai guda uku a Katsina. Wannan abin za ku haɗu da shi. Su suka sa aka rufe ɗan Zubair yau shekara 2 da rabi. Ba laifin tsaye ba na zaune, akan sun ce shine ike min Jaruma Hausa TV, bisan ba shi shi kaɗai ba ne. Yanzu ina ɗan Zubair ɗin ike? Jaruma Hausa TV ta tsaya? Ba ma Jaruma ba, muna da Jaruma Hausa, muna da Alimbe, muna da shafuffuka, ba shafin da ba ni da shi. Da aka rufe shi har murna suka yi ta yi, suna ta farin ciki. Suka kai min sharri suna cewa ni ce na sa a kama shi. To gashi sun sa an kashe mana 'yan sa kai guda uku. Dibi-dibi sai su tafi Daura gurin sarkin Daura Umar Faruk, Bafulatani ne. Wannan tarihin na Hausa bakwai na banza bakwai, abin da suke so suke su ruguza mu, su rusa mu, su goge tarihin mu. Ku tsaya ku ji abin da TJ zai faɗa. Ku kula ku ji abin da zai faɗa TJ, a hankali ike magana mugu daga ji ka ji tsinannen albarka, tsaya ku ji.
Mu wannan ƙungiya ce muka turo ƙungiyar Hausawan Najeriya, kuma muna aiki kamar yadda ya faɗa social media. To Inda za mu san matsalolin ku shi ne samun bayanan Najeriya. Ƙungiyoyin mu na Hausawa, kuma mu ƙungiya ce ta Hausawa ne, duk da akwai wasu daga cikin ku muna tare da su. Da wasu bayanai idan na sirri ne ma dai, to wannan ba zai fito ba, amma bayanai na halin da yake ciki da ainihin duk matsalolin da muke samu, ya kamata a ce muna sani, domin zai ba mu damar tattaunawa akan wannan matsalar, inda buƙatar mu kawo muku agaji ta damar da Allah ya ba mu, za mu iya taimaka muku. Wannan shi ne.
Kuma muna da zan tuna muna da tsarin da
Kun ji, wannan TJ ne ya ce duk wani abu naku da kuke ne za ku kare kanku dole mu sani, in ma na sirri ne dole mu sani don mu san yadda za mu ka taimaka muku. Ya za ku je gurin 'yan sa kai ku ce kuna son sirrinsu? Ya za ku je gurin 'yan sa kai ku ce kuna son sirrinsu? Abin da zai ba ku tausayi, ku tsaya ku ji wanda suka kashe ɗin babban, ku tsaya ku ji abin da zai ce.
Taimake mu da su, suka ce mu sa mai saboda mu ci gaba da ayyukokin da muke kama fasa saboda kare rayuwar al'umma. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Allah ya sauke ku lafiya kamar yadda kuka zo lafiya. Ubangiji Allah ya mai da ku gidan ku lafiya.
To, wannan shine babban ɗan sa kai, muryarsa ce da kuɗi a hannunsa. Zan ɗora muku a Jaruma Hausa ku gan shi. Da kuɗin 270,000 a hannunsa yana ce Allah ya ƙara dukiya, bai san ba su da komai ba. Kuɗi ne na Miyetti Allah, kuɗi ne na kidnapping, na jinin ƴan uwan mu Hausawa. Abinda Abdallah Abdallah yi mana cin amana kenan. Allah ya tsine wa Abdallah Abdallah, Allah ya tsine ƙungiyar Miyetti Allah. Duk kuma wannan abin so ake duk wani ɗan sa kai a same shi a kashe shi. Yaran Miyetti Allah ne. Abdallah Abdallah na faɗa muku babban mamba ne a Miyetti Allah. Su Shafi'u ‘yan Bello, su wani ana ce masa Arewa People, su Hasiya, Hasiya ku koma Jarumar Hausa inda aka tace 'yan sa kai ne wai informer. Hasiya wata ke kiran kansa 'yar Hausa, sunanta Hasiya Aminu, ba Fulatana ce ta Katsina, duka 'yan Katsina ne. AA Zango ɗan Katsina ne, Rabi'u Ruwan Godiya ɗan Katsina ne. Da su aka haɗa wannan bakin, suna Rabi'u na Awwa, duka wa'annan da su aka haɗa baki aka kashe wa'annan bayin Allah. Kun ji muryarsa? Tsakani da Allah yake faɗa, yake ce Allah ƙara dukiya, bai san ba ba su da komai, kuɗin Miyetti Allah ne. Dan Allah wannan ba zai karya muku zuciya ba, ku ji bawan Allah nan.
Taimake mu da su, suka ce mu sa mai saboda mu ci gaba da ayyukokin da muke kama fasa saboda kare rayuwar al'umma. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Allah ya sauke ku lafiya kamar yadda kuka zo lafiya. Ubangiji Allah ya mai da ku gidan ku lafiya.
To kun ji, wannan shine babban ɗan sa kai ɗin. Ba su zo Kano ba, kun san yadda aka yi aka kashe shi? Su Abdallah Abdallah suna hawa mota sun miƙe, 'yan sa kai za su tafi. Ashe dama su Abdallah Abdallah sun haɗa baki da Fulani. Ashe gurin a zagaye ike da 'yan ta'adda na Fulani. Su Abdallah Abdallah sun sani, amma su 'yan sa kai ba su sani ba. Domin su Abdallah Abdallah sun ce musu a zo a haɗa a wannan gurin. Wa i zaɓa musu wannan gurin? Mutanen duk kwaraɗa. Gaggagaggan Miyetti Allah da suke Katsina. Su suka zaɓa musu wannan gurin. Su suna zaune 'yan sa kai, niyyar su ɗaya. Niyyar su ɗaya. Suna miƙewa tsaye gaba ɗaya sai kwa Fulani suka zagaye su da mashin mashin ba iyaka, ba ka gani. Sun zagaye su gaba ɗaya. Suka yi salati, suka salar da Ubangiji. Suka ce mun fi ƙarfinku. Suka buɗe musu wuta a banza. Bindiga ba ta kama su. Suka zo da takobi suna sarar su a banza. Za su hau mashin su tafi, sai ku suka shatala mashin ɗinsu. Sai suka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, suka saka igiya suka ɗaura wuyansu a jikin bishiya, suka bar suna reto a nan suka mutu. Abdallah Abdallah ina tsammani ma ya tsaya ga wannan kisa. Domin labarin da aka bani, Abdallah Abdallah a gurin yana tsaye aka kashe su. Duk ƙarya ce da ake cewa sun bar gurin. Yana tsaye har shi wannan ɗan sa kai ɗin ya ce, dama abin da kuka zo za ku yi mana kenan, kun ci amanar mu. Abdallah Abdallah ya murmushi ya hau mota suka taho. A gaban sa Abdallah Abdallah aka kashe su. A gaban TJ, a gaban duk waɗannan da zan ɗora muku. Gashi nan jama'a, ku kalli wannan hoto. Ku kalli waɗannan hoto.
Wannan yi muku magana ɗin nan kuka ji maganarsa shine na tsakiya. Wanda sunkuyar da kai shine Abdallah Abdallah. Wanda ɗayan yake zaune kansa ya ɗan ɗagu shine TJ. Su ne masu wannan maganar. Ashe a wannan lokacin da suna zaune a wannan guri, gaba ɗaya an zagaye gurin, 'yan ta'adda Fulani sun zagaye gurin suna miƙewa tsaye. Sai ku Fulani suka ce da aiwa Allah ya haɗa ku ba na mu ba. A gaban Abdallah Abdallah aka shaƙe wuyan babban. Ya kalle shi ice, haka za ka yi min amijiya mai tushe na ji wannan labarin. Don uban Abdallah Abdallah i fito i ƙaryata wannan ba shi ba ne. Ai ga bidiyo nan, akwai bidiyo a gurina, ba iya hoto nake da shi ba, akwai bidiyo. Za ka iya ƙaryata bidiyo? Da audio ne za a ce ai wallahi ƙarya ne. A'a, za a ce wace tsaya ne technology. Ga muryarsa nan, ga hotonsa nan da ɗan sa kai, gashi nan jama'a, ku kalli Abdallah Abdallah. Wannan shine sanadin mutuwar guda uku 'yan sa kai. Allah shi ya barasa kansa sani mutum nawa suka kashe a duniya. Saboda haka duk bahaushen da yake tare da su Abdallah Abdallah ƙungiya ce ta Miyetti Allah. Ya fi sati 2 a Sokoto a nema training ƙaƙa zai iya kama 'ya'yan Hausawa i kashe. Allah ne isan jinin da ike hannunsa. Mu duk abin da muke faɗa sai da hujja da dalili. Kuma an faɗa muku wannan tafiyar da aka yi akwai waɗanda muryarsu bata fito ba, an ban labari irin suwa, irin su Jibril ɗan Fulani, irin su Shafi'u ‘yan Bello, irin su Tija, gashi nan Tija ya fito, Shafi'u ‘yan Bello da Jibril ɗan Fulani yana da hannu a waɗannan kisan waɗannan bayin Allah. Duka tafiyar su ɗaya. Su Arewa People duka tafiyar su ɗaya. Ni aiki na in kawo muku hujja, duk abin da zan faɗa muku in ba hujja kar ku yarda da ni. Ga hoton nan kuma zan ɗora muku bidiyo ɗin ku gani da idon ku. Bidiyo ne, bidiyo ba wai audio ba, abin da in ɗora muku bidiyo ne. Bidiyo ne a gaban Abdallah Abdallah aka kashe shi. Su uku ɗin nan, wannan na tsakiyar aka fara kashewa a gaban Abdallah Abdallah. Zan ɗora muku bidiyo ɗinsa ku gan shi. Kowa i gan shi, za ku gan shi. Ƙaura ne da kayan sama na Hausa na ƙauranci. Abinda Abdallah Abdallah ici amanar ƙabilar Hausa kenan. Dan Allah ku ji wannan muryar, ku ci a ce babu ita. Bahaushe ne ɗan sa kai. Abdallah Abdallah ya ɗauki kuɗi daga gurin Miyetti Allah aka bashi ije shi, yasa aka kashe wannan bawan Allah. Ku duba ku ji maganarsa.
Taimake mu da su, suka ce mu sa mai saboda mu ci gaba da ayyukokin da muke kama fasa saboda kare rayuwar al'umma. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Allah ya sauke ku lafiya kamar yadda kuka zo lafiya. Ubangiji Allah ya mai da ku gidan ku lafiya.
To kun ji. Wannan shine muryar wanda Abdallah Abdallah. Bidiyo ne jama'a, zan ɗora muku ku ji, ga kuɗin nan ma a hannunsa. Shi yasa suke faman yawo ƙauyuka ƙauyuka. Duk bahaushen da zai ji wannan odiyon ko iga wannan bidiyo ɗin, zan ɗora a Jaruma da Alumbe. Duk wanda zai ji wannan audio, idan Abdallah Abdallah da Jibril ɗan Fulani ko Jibril ɗan Kande ko TJ ko duk wanda zai zo ce yana cikin ƙungiya shi bahaushe ne, idan kuka yarda da su haka za a yi muku. Za a yi bincike a hankali a hankali, sai dai ku aika turo muku mutane gida suna yanka ku. Haka Malam Aminu Kano iyi. Training ɗin da aka yi Malam Aminu Kano ya kashe dubbannan Hausawa wanda suke neman 'yanci. A ciki har da ɗan uwan uwata, uwa ɗaya uba ɗaya, Malam Aminu Kano ya sa aka kashe shi, har yanzu ba mu san inda kabarinsa yake ba tun kan a haife ni lokacin Sardauna. Ku sani ‘ya'yanmu da ɗan gari kan ci gari. Su Shafi'u ‘yan Bello duka wannan ƙungiyar tasu, ku tsaya ku ji. Yanzu ƙungiyar Hausawa, in an ce sun ce ƙungiya ce ta Hausawa tsantsa ko? To, ai ni kowa ya san muryar Shafi'u ‘yan Bello. Tsaya in ɗora muku Shafi'u ‘yan Bello ku ji abin da yake faɗa. Ku tsaya ku ji abin da yake faɗa. Za mu ci ubanku. Eh, cin amanar da kuka yi mana, wallahi sai mun tona muku asiri. Za mu tona muku asiri, duniya kowa ya san ku. Ba za mu ƙyale ku ba. Maciya amana, ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ku tsaya ku ji.
Duk da ni memba ne na ƙungiyar. A ka'ida duk mutumin da shi ya yadda shi Bahaushe ne, Duk in ka bashi fom ka ce ya cike, zai rubuta cewa shi Bahaushe ne. To wannan mutumin, in dai ba Hausa wani abu bane shi, to kawai zai iya zama memban wannan ƙungiyar ko ya zama ma shugaban ta wataran. Amma in dai Hausa wani abu ne shi.
Ku ji, wai in dai mutum ya yarda shi Bahaushe ne, to zai iya zama mamba ko ma ya zama shugaban ta wataran. Ba dan kabilar Hausa ya mai da ita kabila, kowa ma zai iya ƙungiya da sunanta. Ku tsaya ku ji.
To ba zai iya zama memba a ƙungiyar mu ba. Yana da damar da shi ma zai je ƙungiya ta 'ya'yan ta wanne ya ga shi Hausa ko Yoruba ko Hausa Fulani ko Hausa Kanuri, yana da damar da shi ma da ƙasa ta ba shi damar ya je ya haka. Amma mu dai ƙungiyar mu kamar inna.
To kun ji. Kowa ma zai iya ce Hausa wani abu ne ije ya ƙungiya. Kun ga babu kabilar Hausa kenan. Wannan shine Arewa people. Hausawa waɗannan su ne manya-manyan wannan ƙungiyoyin. Ku kula, ku kula sosai.
Inyamurai zalla, Hausa ma da za ta yi ƙungiyar ta ba za ta yi joining wai ta ce ita haɗa haɗa ba ce ita. Amma haka ba mu hana kowa ya je ya kafa ƙungiya kamar inda dokar ƙasa ta baiwa mutum dama. In Hausa Kanuri ne shi, shi ma ya je ya tattara al'ummarsa da suke da wannan ra'ayin su yi. In mutum Hausa Fulani ne ya je shi ma su. In mutum Hausa Ibo ne ya je shi ma ya tattara irin waɗannan su. Amma in
To kun gani, babu wani yani Bahaushe babu. Wa'annan fa su ne shugabannin ƙungiyar. Wacce ƙabila ce aka rena ta ake mata cin mutunci? Ku tsaya ku ji.
Ko da Kilba ne kai ko Ibira ko waye, in ka yadda komai naka, document naka da profile ɗin ka, komai ka yadda ka yi assimilating da Hausa, kai Bahaushe ne, to wannan ƙungiyar ɗanta ne kai. In ka zo ka ce za ka zama memba, alhamdulillah, wata ma za ka iya zama shugaba in an yi zaɓe. Ni wannan shine abin da zan iya ce maka anan.
Gaskiya ne.
Kun ji ko? Wannan ita ce ƙungiyar da ake yaudarar ku. Ko Kilba ne kai, in ka ce kai Bahaushe ne, za ka zama babba ka shugabance mu. Yani Bello Baɗejo zai iya zuwa ya ce shi Bahaushe ne, a ce to shi kenan, tunda ka yarda kai Bahaushe ne, ka rubuta kai Bahaushe ne, to kai ne shugaban ƙungiya, za ka iya shugabanci. To ku sani waɗannan 'ya'yan Fulani ne, zagon ƙasa suke muku. Ga kuma ɓata mana suna, kowa ya san 'yan sa kai sulluɓawa ne, Fulanin da ba sa jin Fulatanci, 'ya'yan Malam Aminu Kano masu kama da su Abdallah Abdallah, masu kama da Shafi'u ‘yan Bello. In kun ji Abu Yasmin Alhausawi, tsaya ku ji me ice, tsaya ku ji abin da ya faɗa akan ƙabilar Hausa, don ku san wannan ƙungiya da suke yi, da suke so su ruguza mu, su rusa mu, su ɓata mana suna. Kun ji.
Ƙungiya da aka kafa, ƙungiyar ba wai za a kafa ta bane, ƙungiya an kafa domin ni mataimakin shugaba ne a ƙungiyar Hausawan Najeriya.
To ku Tsaya, tsaya da
Ƙungiyar mu mun kafa.
Tsaya da ita baya. Ku kwantar da hankali da Allah, ku nutsu ku ji abin da zai ci.
Ƙungiya da aka kafa, ƙungiyar ba wai za a kafa ta bane, ƙungiya an kafa domin ni mataimakin shugaba ne a ƙungiyar Hausawan Najeriya. Ƙungiyar mu mun kafa ta
To ku kula, kun ji ya ce ƙungiya an kafa, shi mataimakin shugaban, shi mataimaki ne na ƙasa. Wannan shine Shafi'u ‘yan Bello, wanda yake ce Abu Yasmin Alhausawi ya yi aiki tare da ni na shekara da wata 2, ina ba shi kuɗi na data ne magana, ya editing ya ɗora akan wani YouTube nasa, yana ce ƙasar Hausa. Sai ice mini, "Hajiya," na ce, "Na'am." Ya ce, "In na zo Najeriya za ki bar ni in zo gidanki?" Na ce, "Me zai hana?" Mai gidana ya ce kul. Na ce, "Haba da Allah, me kai kama kai magana ne naka gani, ai ba yarinya ba ce." A Libya yake a lokacin nan. Ba a fi sati da maganar mu ba, kwatsam sai ga Shafi'u ‘yan Bello. Sai i buga min waya, "Hajiya," na ce, "Na'am." "Ina Kano." Na ce, "Sannu da zuwa." Na ce, "Ka zo ka gaishe ni ɗin ne?" Ya ce, "Ina." Ce, "To da kyau." Ina ce, "To ka nemi a daidaita sahu ka hau, in ka zo zan biya kuɗin a daidaita sahu, amma in ka hau a daidaita sahu ka bugo min waya ka haɗa ni da mai a daidaita sahu ɗin." Kuna ji ko? Sai ya bugo mini, sai haɗa ni da mai a daidaita sahu. Sai na karɓa, na ce da mai a daidaita sahu, "Ka ce masa," na ce, "Buɗe handsfree." Sai ce, "A dama a buɗe ki, ina jin ki hajiya." Sai na ce, "To ka ce wa da shi wannan Bafulatanin da i baka wannan wayar kai min magana, mu yatta Allah ta san gidana, ba sai ya zo tun daga Adamawa ya zo isan gidana ba. Ashe ƙanwarsa ce Za a tura ta ƙasashen waje. Aikin da aka bashi ya san inda gidana iki. Shekara da wata 2 jama'a muna aiki, ban taɓa tsammani shi ba Fulatani ba ne. Dan Allah in shi Bahaushe ne, dan na hana shi zuwa gidana. Aikin da muka yi na wayar da kan al'ummar Hausa, me yasa ya cire? Aiki na shekara da wata 2 gaba ɗaya cire su. Gaba ɗaya cire su. Da kuma har live ike buɗe muke hawa TikTok da ni da shi. Ni daga gurin Shafi'u muka fara hawa TikTok. Shafi'u M Bello. To kun ji ya ce shine shugaban ƙungiyar Hausa ta Najeriya ko? To ku tsaya ku ji abin da zai ci. Ya dai ce shine mataimaki. To ku tsaya ku ji abin da zai ci.
Shekara 3 da ta wuce.
To yanzu kafin ka ci gaba, a matsayin ƙungiyar Hausa, a matsayinka na shugaban Hausawa yanzu, maganar ta'addanci da ake
Kun ji. A matsayin shine shugaban Hausawa mutum miliyan 80, mutumin da ba shi da dangin uwa ba shi da na uba a ciki, rana a tsaka Abdallah Abdallah shine shugaba. Kun ji dai Abdallah Abdallah wanda isa aka kashe mutane uku. To ku tsaya ku ji shi abin da zai ci.
Ke ta wanda shi ya damu yankin nan, wanda wataƙila yana daga cikin dalilan da ya bayi zuwa ga kafa ƙungiyar. Haka ne? Haka ne? To akwai ɓangarori guda uku da yanzu nake so in yi tambaya a kansu. Na farko, Fulanin nan.
Jama'a, wannan fa Musa Mushan Kura ne. Tare suke aiki da Musa Mushan Kura da Sugumi. Yanzu dai ga Musa Mushan Kura kuna jin maganarsa da shi da Shafi'u M Bello. Tare suke aiki. Yaran Musa Mushan Kura ne, yaran Gumi ne. Da ba mu da hujja hai a ce ai wannan matar 'yar kwangila ce, kafira ce, arniya ce, da ba za ku yadda ba. Wannan muryar ai kowa san muryar waye ko? Gata.
Da ake ta magana a kan a harkar ta'addancin nan. Akwai masu kawo musu makamai ko babu?
Akwai.
Akwai ɗaya kenan. Na biyu, Fulanin nan ana samun informer, akwai informan da suke amfani da su ko babu?
Akwai.
Tsakaninka da Allah, a matsayinka na Bahaushe, informer mafi yawancin inda Fulanin nan ke aikin ɓanna, dan Allah cikin su ake samun informer?
Ana samun su cikin Hausawa.
Kyau.
Ka ji ɗan
Wannan shine Shafi'u M Bello. Kun yadda? Kun ji komai yanzu? To wannan shine Shafi'u M Bello, Abu Yasmin Alhausawi. Su ne masu gimbiyar Hausa. Ni in faɗa muku duk abin da zan yi, in ba ni da hujja ba na yin sa. Ba abin da zai sa a duniya ne mutum ƙarya. Abdallah Abdallah ba Fulatani ne uwa da uba. Ba abin da ya haɗa shi. Kuma yana cikin ma gaggagaggan 'yan ta'adda. Wa'annan yanzu kun ga mutanen nan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Ya tara su. In kun ga abin tausayi, ko a ina je isame su, yana faman ƙarya. Kuma zan yi wani fashin baƙi har yanzu sun je sun ɗora a X, suna ce su ne shugabannin Hausawa, ana yaɗa su a X. Amma wannan na kisan nake so kowa isan irin ta'addancin da Abdallah Abdallah, Shafi'u yan Bello da kuka ji magana sai ya ce Hausawa wai su ne informer. Kun ji da kunnen ku. Da wa ake magana? Da shi da Musa Mushan Kura, Musa Asadus Sunnah, wanda kowa ya san shi shine harɗan social media. Harɗan miyar ta Allah sun naɗa shi. To waɗannan Fulani ne, ƙanwar Shafi'u yan Bello na ɗora muku bidiyo kowa ya ganta. Ƙanwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yar hannun daman Bella Matawal, Bella wannan Bella Baɗeji ce. Su Abba Halliru duka suna da hannu a wannan ta'addancin. Su Abba Halliru, su AA Zango, su Arewa People, su wani ana ce masa Mai Martaba, su Think Again, su and the One, duka waɗannan wani army ne na Miyetti Allah yadda za a ka kama 'ya'yan Hausa ana kashe su. Don haka ya ba ta ku bacci. Ni duk abin da zan faɗa muku ina ce muku in kuka yarda da ni Allah ya isa ban yafe muku ba. Duk wanda ya yarda da abin da nake faɗa in dai ban kawo hujja ba. Abdallah Abdallah yana cikin gaggagaggan Miyetti Allah. Kai ko Fulani suka yi ta'addanci in aka kore su, su Abdallah Abdallah ake bai abinci. Kai har alburushi da bindigu ana bai Abdallah Abdallah kai wa 'yan ta'adda.
Shi yasa i kashe waɗannan 'yan sa kan guda uku a ƙarƙashin ƙungiyar Miyetti Allah. Yanzu wani ce ke aiki gashi Abdallah Abdallah da shi da ɗan ta'adda.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Modibo, kana lafiya?
Lafiya sai alheri.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
To kun ji dai Madiba ici. Madibo. Wannan faɗan ta'adda ne da kyar isha a Jos sun kakkashe mutane 'yan Jos, 'yan Filato za su ɗauki fansa, ya gudu. Abdallah Abdallah ike neman sa ruwa a jallo. Ku tsaya ku ji.
Hello.
Yau sale salo. Wallahi muna ta jin abubuwa a Facebook. Ya da labarai ana ta rikici a yankin ku, shine na kira wani ɗan uwana na ce abin yake, ya ce ai yana tare da kai, zaka iya mun ƙarin bayani, shine turo mun lamba. Eh.
Haka, na gode. Sarki ya tura maka lamba na.
Eh.
Sai ne.
Kun ji, sarki ya tura maka lamba na. Kaji, ba lamba ta ice ba. Sarki, sarkin wa? Sarkin Fulani. Zai tambaye shi kai waye, ya tambaye shi, to ku tsaya ku ji, zai ce allun bace?
Sunana Abdullahi.
Abdullahi.
Eh.
To ina jinka.
To shine nina tambayan shi ne, yace bai san me yake faruwa ba. Yace to dai kai tunda kana wajen zaka ƙara, tunda ku a wajen kuke kuma ku ne abin da ya faru da ku. Kana da
Wai sarkin ne, kana jina?
Eh.
Wai sarkin ne yake bai san abin da ya faru ba?
A'a, yace ba shi da cikakken labari kaman ka.
A cikakken labari ne ya faru, mu banda mun ga wuta kawai ana kuna mu, kawai ana kuna gidaje.
Na'am?
Wallahi mun wuta kawai mun ga ya fito daga farkon daga beta ana kuna ana kuna da wasa wasa. Sai mun ga wuta yana ci gurare da ko ta ina ana ta sa wuta kawai.
Kai, ba daɗi, ba daɗi.
Wallahi.
Suna ta ƙona muku gida.
Gaba ɗaya ba gidajen da sun rage ma yanzu.
Kai, kai, abun ba daɗi.
Wallahi ta gefe na ɗin nan ba wani gidan da ya rage.
Kai. Amma kai baka dai garin dai ka samu dai Allah ya sa ka fita ko?
To kaji, amma kai baka garin. Wannan faɗan ta'adda ne fa, suka yi ta'addanci, suka kashe mutane, aka ɗauki fansa, amma kun ji Abdallah Abdallah abin da yake cewa.
Eh, mun fito dole mun gudu ba, yanzu muna Gindiri.
To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Kai, abun ba daɗi. Kuma Eh, ina ji.
Kana ji na? Nace ko kun abin ya yi haka ko dama wani alheri ne ko zan samu wani wuri ne zan makale a wajen ina dan kasuwanci ne.
Ta, akwai abin da ya fi wannan? Ɗan ta'adda an fafare su. Abdallah Abdallah ya buga. Ɗan ta'adda ya ce ko izo i makale a gunsa i kasuwanci. Sun kashe mutane a Jos. Yana son kuma a bashi mafaka a Kano izo i kasuwanci. Jama'a, zan dakata a nan domin akwai wani fashin baƙin gobe zan yi, domin yau ina so in bar waɗanda kowa i tofa albarkacin bakinsa a wannan maganganu da na faɗa. Gobe ma akwai abin da zan ɗora a kan shi wannan Abdallah Abdallah da su da Abdallah Abdallah da shi da Abba Halluru da Jibril ɗan Fulani da Hasiya Aminu wacce take kiran kanta 'yar Hausa. To gobe zan yi fashin baƙi, zan tona musu asiri da hujja da dalili, domin ni ba na kwaina sai da zakara. Duk abin da zan faɗa muku in ban ɗora hujja ba kar ku yarda da ni. Kai ko na ɗora hujja ku je ku yi bincike. Kun ji dai muryar Abdallah Abdallah, ga kuma muryarsa tare da ɗan ta'adda, ga kuma muryarsa ya je gurin Bahaushe, a gabansa aka shaƙe wuyan Bahaushe aka kashe shi. To don haka kowa isan wannan ƙungiya, in kun ji ƙungiyar su Abdallah Abdallah, su Hasiya Aminu, su Shafi'u ‘yan Bello, Abu Yasmin Alhausawi, su wani ana ce masa wai Khalid Alhausawi, duka Khalid shi ba Fulatani ne, ubansa ɓarawo ne na shanu. Albani Zaria ya ɗauko su daga riga igo da su binni aka sa su a makarantar boko. Ba dan Albani Zaria ba, uban Khalid da yanzu an kashe shi. Kasur gumin ɓarawo ne uban Khalid Alhausawi da ke kiran kansa, sunansa Khalid Ikara. Ba a wasa da ni, duk wanda ya ce zai wasa da ni yana tona mar asiri. ‘Ya'yanmu bare naive.
Kowa sai ku buɗe live, kuma ku buɗe idon ku, ku 'ya'yan Hausawa. Ku ba yara ba ne. Duk wani live da za su buɗe, ku ga 'ya'ya sababbi suna nan, za a fito da su, za a yi musu training, za su buɗe live live su ka yaudarar ku. 'Ya'yan Fulani ne. Ku yi hankali, kar ku je a kashe ku a banza a wofi. Banda yadda, banda fira wani ibiyo ka ta DM, wani ice turo account, turo maka kuɗi ka saka data. Ku kiyaye, gobe zan muku tonan asiri. Ƙaƙa suke ba da kuɗi, ƙaƙa suke kama mutane, ƙaƙa suke kashe su. Ina ba ku tabbaci, Abba Halliru yana tare da Musa Kamarawa da Kwamanda, tare suke wannan ta'addanci. Gobe zan tona masa asiri insha Allah. Yanzu zan dakata a nan. Ni ce Kaltum Alumbaji ta mafirgita Fulani, da ni da ku shege ka fasa. Yau muna 24 ga watan 12 shekara ta 2025.